Ka. To saboda haka wannan ma'aikata akwai abubuwa da za mu yi, sai lokacin da za a yi wani abu wanda gwamna yana zaune, za mu zo mu yi wani abu a sunan ISEF wanda wallahi gwamna sai ya jinjina maka. Muna nan mun bar abu sai ran da za a yi wani taro. To saboda haka muna maka fatan alkhairi da sauran mukarrabanka. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya maka jagora. Allah ya maka jagora. Ko kuma ƴan uwa na artist da kuka taya mu muka yi wannan abubuwan, Allah Ubangiji ya ƙara haɗin kai, kuma Allah ya ƙara danƙon zumunci. Allah ya ƙara danƙon zumunci. Allah ya ƙara danƙon zumunci. Assalamu.
To alhamdulillah, mun samu saurari jawabi daga gurin shugaban wannan ƙungiya ta mu da albarka, Malam Mata Yakubu, wanda aka fi sanin sa da suna Malam na Ta'ala mai 60 goma. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu miƙa mai girma ES to masha Allah, to shi masha Allah, as directed, masha Allah.
Allah mai rahama mai jin ƙai, muke amfani da wannan dama domin gabatar da wannan award ɗin ga shi executive secretary na wannan ma'aikata ta kula da karatun addini, wato Arabic and Islamic Education Board, jihar Yobe. Allah ya sa albarka mai girma ES. Allah ya sa albarka.
To a yi hoto sosai. Yau, oke, yawwa, a samu. Zauna kuna tare shi. Yawa, ka samu sosai. An samu ko? An samu, ka same mu da iyas. A, to ai aikin ka bai yi ba. A, aikin ka bai ba, iya zuwa ya same mu. Daga nan za ka zo?
Yawa, malam na ta'ala. Yawa.
Oh, ko daga nan?
Eh, komo daga nan.
Okay, to. Idan ina son mutum zan ɗauki kuɗi na da yi. In ka ga abin da muka yi in ba gani ba, mu dai mun yi, amma ni ɗan yau kuma ba zan fasa taimakon yau. Saboda haka akwai bana da muka yi maka mai girma ES. Ga su za a ɗauko wanda kuma mun yi bidiyo, ku taya shi Allah a riƙe masa. Akwai bidiyo, ku ɗaga ya ga allo. Guda biyu ne, to ku cire masa guda, yawwa. To ku ɗaga mara wannan kuma ita ma ya ganta. Ku ɗaga masa ita ma mai girma iya da shi da yawa na yau. To ku matsa ku iya zai ga hotonsa wanda aka sa. To wanda ita muke so a manna a wajen gari ko a wani waje abin da aka saka wani sabon godiya na musamman mai girma gwamna, yawwa. To ku ɗauko wannan abin kuma.